Bismillahir Rahmanir Rahim. Wanga taro da Allah Ubangiji ya kawo mu garai, Ubangiji Allah ya mai albarka. Gwamnan da ya biɗo mana 'yancin mu ga wanga al'amura, Ubangiji Allah ya ba mu hankuri da mu da shi. Allah kuma ya ƙara mai girma. Domin saboda kaga ga dauri duk muna cikin daji, ba mu tsammanin ma ko da a'a ma mu yi ƙoƙarin melin za mu iya zuwa ta nan niyan ga da haka. Ni dai ban tamawa wanda zai kawo ni in dai ba da ƙarfi Allah hukunci an ka ce an kama ni ba. Amma ka gani yau da izinin Allah ta'ala, kaga Allah ya hukunta an kama roƙo yau da gobe, kaga har an riga dai an yi ƙoƙarin cewa in zo din, kuma ni ƙoƙarin hankuri ni ce kai zan iya zo dai in gaisa da gwamna nan, tunda ya alƙawalin da yana son gani na, kuma sannan mutane da yawa suna ta ɗaukar mana alƙawali, kuma duk da ban zo ba kowane sai ya ce ai shi ya ɗaukar mana alƙawali kuma na ƙi tahowa, abun duk dai bai yi ba. Ni ce to yau zan yi hankuri kawai zuciya ɗaya kuma in ƙoƙarta in zo domin in gaida gwamna ƙoƙarin da ya yi muna ga wagga jiha tamu. Duka abubuwan da mun ka ya ci ya yahe muna, kowa a hito ya hidimomi ne wanda ya kaso. To kuma mun gode, Ubangiji Allah ya ƙara mai girma, kuma Allah ya ba mu hankuri mu da shi ya. Kuma duka sai mun tajin wasu 'yan ɗumumuwa 'yan ƙanana ƙanana mun tasa ƙafafu muna tattakewa duk da mu da su ba, tunda saboda kowa ya zanto yana da jama'a ga ƙasa da yawa, kowane da nashi ɗan rukumi, wani ya shigo daga wani wuri ya zo ya yi hidima. Duk sai mun sa ƙafafu mun ta tattakewa, mun yi da gaske da tsakaninmu da Allah, wanda ya yi tsakani ne da Allah, mu ma mu yi ƙoƙarin yi tsakaninmu da Allah, duk mu taru mu yi ƙoƙari ga wagga jiha tamu, Allah ya kawo mana arzikinta ya dawo. To shi mu ga yanzu.
To masha Allah, da wannan nake farin cikin gabatar muku da ɗan uwan ku Fulatani, Baradan Hausa, gwamnan jihar Zamfara, jagoran zaman lafiya na Najeriya, Honorable Dr. Bello Muhammad MON, domin ya gabatar da jawabinsa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mai kowa mai komi, mai rayawa mai kashewa. A yau gashi ina tare da ɗan uwana na Gala, wanda da daɗewa mun ta ƙoƙari ya shigo gari domin ya gaisa da mu kuma ya tabbatar da ƙudurinmu na zaman lafiya mu tsakaninmu da Allah muke. Kamar da ya faɗa, yawanci da dama yau in ka ce ma irin su na Gala su shigo gari, za su ga kamar yaudarar su kake yi. Saboda ni abin da ya faru baya, kuma gaskiya na tausaya masu abubuwan da na faru baya, na sai an ce magana zaman lafiya sun zo tsakaninsu da Allah, amma daga baya sai ka ga cewa an zo an yaudare su, an cutatar da su, an kama su, wasu an kashe su. To alhamdulillahi, zuwa na kamar da duk ɗan Zamfara ya sani, al'umma sun ta addu'o'i da Hausawa da Fulani da kowa. An ta addu'o'i Allah ya kawo sauƙin wannan matsaloli, Allah ya kawo wanda zai walwalar da waɗannan matsaloli. Ana nan an yi zaɓe, an ce ba mu ci zaɓe ba, amma sai Allah ya birkitar da abun nan cikin ƙanƙanin lokaci ya kawo wannan gwamnatin. Saboda haka wannan shine nuna cewa misali shi wanda an ka zalunta addu'ar shi ba ta da shamaki, kai tsaye ta tafiya. To da Fulani da Hausawa babu wanda ba a zalunta ba.
Wani bawan Allah za ka ga an kashe iyalin shi, bai da kowa sai shi kaɗai, zai zamana ya ta kuka yana faɗa ma Allah ga matsaloli ne. Wani haka za a zo rugar shi a fasa, a kashe shanu, a kashe iyalin shi, a ƙona wurin shi. Ya zauna cikin daji, ruwa na bugu ne, ga zafin rana, bai da makwanci, ya roƙi Allah, tabbas Allah zai anshi roƙon shi. To sai gashi Allah ya cikin ikon shi ya kawo mu cikin wannan jiha domin mu jagorance ta. Kuma Allah ya sa mana ilhamar cewa duk hanyar da za mu bi ya sa mata albarka domin a zauna lafiya. Kuma mun ka zo da niyyar za mu yi tsakaninmu da Allah. Kamar da nake faɗa ma kowa, Bello Matawalle ba abin da yake nema. Ko da Allah bani gwamnati shekara ta 5 zamni bani aikin komi, amma ba abin da na rasa yi. Allah ya arzurta ni da zuri'a, Allah ya arzurta ni da dukiya, Allah ya arzurta ni da duk abin da zai wa bawan shi. Saboda haka zuwa na a matsayin gwamna zuwa ne na in ga ya za a in taimaki al'ummar jihar Zamfara. Wanda al'umma ta Zamfara ta kowa da kowa, da Bahaushe, da Bafulatani, da Inyamuri, da Bayarabe, duk wanda a cikin wannan jiha yau nauyin shi na bisa kaina. Saboda haka dole in tsaya in yi ma kowa adalci, domin in Allah anshi rayuwata babu guda cikin ku da zai shiga cikin kabari a man tambaya. Ni ne zan ansa tambayar nan, ni ne zan faɗi adalcin da ni ma al'umma. Don haka shi yasa na ga cewa dole in tsaya in tabbatar da na kare rayuwar kowa da arzikin shi da komi nashi na rayuwar duniya. Wannan shi ɗaya ne zani in koma ma Allah in samu sauƙi gobe lahira. Saboda haka shi yasa ni dage dantse na, ba ni gabas ba ni yamma, domin in tabbatar da na haɗa kowa da kowa tare. Na ɗai in haɗa Fulani da manoma domin a zama abu guda. ‘Yan uwan juna muke, Allah ya ƙaddaro mu gari guda, tare mun ka tashi, uwaye da kakanni tare ake. Ba dalilin da zai sa a zo a sa muna ƙiyayya a junanmu, mu ƙi juna, a sa muna wata aƙida wadda ba ita ba ce, a sa aƙidar da a ce Bahilatani bai isa ya shigo gari ba, a sa aƙidar da za a ce manomi bai isa ya tai gona tai ba. Kun ga duka an cutar da mu. Kai manomi ba ka zuwa ka yi noma, kai Bafulatani ba ka shigowa gari. Kun ga an samu na an haddasa muna wannan ƙiyayyar domin arzikinmu ya ɓace, a cutar da jihar Zamfara. Saboda mi na yi magana a Abuja wani taro da aka yi. Wani Bafulatani ya tashi ya ce man, ya ce duk Najeriya babu ƙasa mai arzikin da ta kai Zamfara. Ya ce wallahi hatta abincin dabbobin Zamfara, idan dabbobinsu sun ci abinci ya hina duk wani haki da ke zagayen Najeriya. Domin dabbar da ta daɗe Zamfara namanta ya yi kyau, nononta ya yi kyau, man shanunta ya yi yawa da kyau. Amma saboda waɗanga abubuwa sai aka haddasa mana ƙiyayya wa junanmu, mu ƙi juna, mu ta faɗa wa juna saboda wannan arzikin ya gusa da gare mu. To yau gashi alhamdulillahi kun gane, Hausawa sun gane.